السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 87. A har yanzu muna cikin albabu tasi ashar fi bayani tariki sunnatil muhammadiyyati fi babi sawm. Mun karantu ko mun yi karatu a cikin maudu'in nan na wato albida'u fi saumi har muka kawo shafi na 119 a sakin layi na ƙarshe. Malam ya ce, fa'in ƙulta ma hukumu ta'ami yaumi Ashura, menene hukuncin irin abinci da ake dafawa a ranar Ashura? Shine abincin cika ciki. A ƙasar Hausa ana dafa wani abinci wai abincin cika ciki. Ana masu riyawa da cewa yana da kyau a ci abinci a wannan rana a ƙoshi, domin wadda bai ƙoshi a wannan rana ba, ranar lahira ba zai ƙoshi ba. Ana dafa abinci sama da wadda ake dafawa a kullum. Za ka ga cewa an dafa abinci fiye da irin abin da mutane suka saba ci a gidajensu. Wataƙila inda ana dafa kwano biyu, sai su dafa kwano huɗu, wai domin a wadata. Sannan kuma bayan an dafa abincin, a kuma sake dafa abin sha. A dai yi ta almubazzaranci da abinci. Kultu, Malam ya ce, sai na ce, innahu mustahabbun fi yawmi Ashura at-tawsi'ata 'ala al-ahli wal aqarib. Yace abin so ne ranan 10 ga watan wato Muharram, shine ranan Ashura, idan har an yi ne da niyyar a yalwata wa iyalai da kuma maƙwabta da 'yan uwa na kusa, wal yatama, sannan da marayu, min ghairi takallufin, ba tare da an cutar da kai ko an ɗora wa kai abin da ba za ta iya ba.
Idan hakan aka yi, daidai ne. Tambaya a nan, idan ba haka aka yi ba fa, mai wannan yake nufi? Kaga kenan yana maka nuni cewa idan ba hakan aka yi ba, lalle kuwa ba daidai ba ne kenan ko? Aha, wala tuttakhadhu wala ittikhadha dhalika sunna la budda minha. Sannan kuma ba za a ɗauki wannan ya zama a yin haka ɗin ya zama sunna, babu makawa sai an yi haka, dole kawai sai an yi wannan abin, idan ba a yi ba, ba a kyauta ba. Wa illa kuriha, in ba ta wannan ɓangaren ne ba, yadda aka ɗaukan ko yadda malam ya yi bayani, in ba haka ne ba, to lallai an ƙi. Wala siyama liman yuqtada bihi, musamman ma wadda ake koyi da shi, wadda za a yi koyi da shi. To idan har ya zamana abin da yake yi mutane na dubawa, sai a ce wannan abin makaruhi ne, ya zo da wata bid'a makaruha, abin da ba a buƙata ya yi. Fa in qulta fama hukumu ta'ami idil fitr. Sannan bayan haka idan kai tambaya kace menene kuma hukuncin abincin da ake dafawa ranar sallah na ƙaramar sallah, idin ƙaramar sallah? Kultu, malam ya ce na ce innahu sunnatun in salima minat takallufi, idan har ya kuɓuta daga ɗorawa kai wani abin da bai fi ƙarfinta ba. Yin haka ɗin yana da kyau, domin ranar sallah ana buƙata mutane su yalwata wa kawukansu. Bayan sun yalwata wa kawukansu, su yalwata wa maƙwabtansu. Bayan sun yalwata wa maƙwabta, su yalwata wa 'yan uwansu. Bayan sun yalwata wa 'yan uwa, su yalwata wa dukkan wani wato wadda za su iya yalwata masa domin ya ji daɗi. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa mafificin sadaka shine ka sanya farin ciki a cikin zukatan bayin Allah. Sannan a wannan rana na Idi, shi ya sa ma ake buƙata Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya wannan ya kasance akwai kyaututtuka. Sannan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ba da zakka na fidda kai domin a taimakawa wadda ba yi da shi, shi ma a wannan rana kar ya yi baƙin ciki. Amma kar a ɗora wa kai wani abu wadda ba za a iya ba. Misali irin abinci da ake dafawa a yanzu, za a ga mutum ya dafa kwano 10, ya kai wannan gida, ya kai wannan gida. Sannan idan har ba a kawo masa ba, shi ma watakila sai ya yi baƙin ciki, ya ce me yasa ba a kawo masa ba? Ai ya kamata idan aka kai su ma su kawo. Sai ya zama kamar an yi musaya ne, daidai irin yadda ya kai gidan can, daidai irin yadda ake kawo masa. Wa fil Madkhal, ya zo a littafin nan na Al-Madkhal, ya ce wa sunnatu fi idil fitri, yana daga cikin sunna a ranar idin ƙaramar sallah at-tawsi'atu fihi ala al-ahli bi ayyi shay'in kana min al-ma'kuli. Wato abin da ya kamata a yi a wannan rana shine a yalwata wa iyalai da dukkan kowane irin nau'i na abinci. Bai zama dole sai abinci iri kaza ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka kai kar ka kallafa wa kanka abin da ba za ka iya ba.
Abinda za ka iya nan shi za ka yi. Wa ya juzu, ya inganta, an yattakhidha ta'aman ma'luman, wato mutum ya riƙi abinci sananne, sanannen abinci. Kaddara wadda yake ƙetare, in a Karim kake misali, ranan Idi sai a dafa maka tuwon masara irin mai ƙarfin nan da miyar dargaza. Wannan an burge ka, in an yi haka an yi daidai. In a cikin gari kake misali, su ko ba irin wannan aka sani ba, sai a dafa maka shinkafa a kawo miya, ba jalof ba, irin dai yadda mutane suka ɗauka. Wasu wuraren kuma ba haka ake yi ba, a wani wurin wani abu daban ake yi, abu dai sananne wadda kowa zai iya, ba wai wani abu ne wadda zai ɗauki koko ya fi ƙarfin shi wadda ake buƙata ya yi ɗin ba. Malam ya ce, idh huwa minal mubahi, ta inda ya kasance yana daga cikin abin da aka yaddan ma mutane su yi, babu laifi a yi shi, walakin sai dai bi shartin adami takallufi fihi, sai dai da sharaɗi kar a ɗora wa kai abin da ba za a iya ba. Wannan shine abin da ya kamata. Duk abin da za ka yi, in dai za ka ɗora wa kanka wani abin da ba za ka iya ba, sannan kuma ka ɗauke shi da sunan addini, to wannan kai ka wahal da kanka, Allah Maɗaukakin Sarki bai wahal da kai ba. Misali, aure ibada ne, aure sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan riƙon aure farilla ne. Ka zauna da iyalanka, cimakansu, matsalolinsu, damuwanninsu da komi, wannan farilla ne. Idan ka yi sunnar, to za ta iya zama abin da zai biyo baya ya zama farilla a kanka. To wannan farillan tun daren farko sai ka ɗauki iya abin da za ka iya ɗauka, domin ɗan adam na iya sabo da wani abu. Idan ya saba da shi sai ya ɗauka wannan abin haka yake, zai tafi dole a tafi da shi a haka, musamman ma su iyalai. Idan ka saba musu da wato wata irin rayuwa wacce ta ƙarya, sannan ba ka riƙi rayuwarka a hannunka ba, samunka ba kai ne ka riƙe shi a hannunka ba, Allah Ta'ala ka iya jarrabanka a yau ka samu, kuma ya jarrabe ka a gobe ba ka samu ba. Saboda haka ka yi daidai abin da za ka iya, wannan shi ake buƙata. Wa yushtaratu, sannan sharaɗi ne, Allah ta ja'ala dhalika sunnatan yastannu biha, kar ka sanya wannan abin ya zama sunna wacce mutane za su ɗauke ta su yi ta koyi da ita, koko wata hanya da za a bi. A hatta ya taƙida anna man khalafa fa ka'annama khalata sunnatan ila jihatihi, har a yi tunanin cewa dukkan wadda ya saba wa irin wannan tafiya ya saba wa wata sunna ta wani ɓangare. Faman khalafa, duk wadda ya saba, fa ka'annama irtakaba kabiratan, sai a ga cewa kamar ya aikata wani babban zunubi. Fa idza wasala al'amru ila hadha al-hadd, idan har al'amarin ya kai ga nan, fa fi'lu dhalika bid'atun, to yin haka din zai zama bid'a. Wai ka ɗauka cewa ai abinci da za a dafa, in aka dafa abinci a ranar sallah, in dai ba shinkafa aka dafa ba, to an yi kuskure. Misali kenan fa, a ce ai in babu kaza ai kuskure aka yi. To yin haka ɗin, waɗanda ke koyi da kai sai su ɗauka dole kawai sai an yi yadda ka ce ɗin, musamman ma in ana iya koyi da kai, ko kuwa musamman ma in kai Mutum ne mai addini wadda mutane za su dube ka sannan kuma su yi koyi da kai. To yin hakan zai iya zantowa bid'a, domin ka ƙirƙiro wani abu wadda mutane sun ɗauka cewa haka ɗin addini ne. Kamar yadda muka yi bayani, Al'imam Shatibi yana cewa a cikin littafin nan na Al'i'tisam, ya ce tariqa mukhtara'a tudahi shar'iyya yuksadu suluku biha at-ta'abbudu lillahi ta'ala. Ita bid'a ita ce hanya da aka ƙirƙiro wacce ta yi kama da shari'a, ana nufi da ita a bautata wa Allah. Don haka duk wani wanda ya ɗauka haka ɗin bauta Allah yake yi, daidai ne, dole ne. Domin misali, wadda ya dafa abincin sallah ya kyauta, wadda bai dafa ba, ba zai yiwu a ce an tsaye da shi gaba ga Allah Maɗaukakin Sarki a ce an tambaye shi, wane kaza cikin ayyuka da aka ce ka yi a nan duniya, me yasa ba ka dafa abincin sallah ba? Ina fata ana fahimta. To ni dalilin wannan ne yasa ni na soke dafa abincin sallah a gidana. Abin da nake yi shine ranar sallah nakan nemi gari, sai a tuƙa tuwo, a yi miyar kuka a ajiye. Magana ta ƙare, ba wadda za a kaiwa. Domin abin ya zama kamar me? Ya zama kamar abin alfahari, a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne. A'a, babu, babu wani abu. Abin da za mu iya kenan. Sannan ban riƙe rayuwata ba, ban san ina ‘ya'yana za su je su girma ba, su fahimci cewa lalle hakan ba dole ba ne, kuma duk inda suka samu kansu, duk yadda suka samu rayuwa, to sai su tafi da ita a haka. Ina fata ana fahimtar bayanin ‘yan uwa. To waɗansu suna ɗaukan haka ɗin dole kawai. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah ya taɓa rabuwa da matarsa ranar sallah. Ya rabu da ita ranar sallah. Mahaifinta sai ya zo ya same shi, ya ce to aje a tambaye ta menene ya haɗa su. Aka je aka tambaye ta, sai ta ce a kira shi, gashi nan gata a yi magana. Suka zo suka zauna, me yasa ka sake ta? Sai ya ce cewa ta yi ita inda haka rayuwar take ba za ta iya zama ba. Dama can yana girkin sallah tun da ake kusan shekarunsu 7 suna tare, kowane sallah yana yin girki. To wannan sallah da ya sake ta ɗin, sai Allah ya jarrabe shi bai yi abincin ba. Ya kamata a ce ta gane. Ranar jajiberi ta ce ban ga ana shirye-shirye ba. Ya ce babu abubuwan. Na samu dai na ɗan mana abin da za mu ɗan sa a jikinmu da yara, amma yanayin cimaka mu yi haƙuri. Ranar sallah ta ce yaya? Ya ce wallahi babu abin. Ta ce to kenan mu jinkirta girki yau sai gobe? Ya ce mata gobe ma ba za a girka ba. Sai ta ce ita ba arniya ba ce, ya za ta yi sallah kamar arniya? To me kike so? Ta ce in dai babu girki sai dai kawai farar takarda ta shiga hannunta. Shi kuma ya ce dama yana bukatan hutawa, sai ya rubuta kawai ya bata. Ya rubuta ya bata. Mahaifi ana murna ranar sallah, ta koma gida cikin ikon Allah. Kai, Allahu akbar. Allah ta'ala idan yana so wato ya bi maka kadu, sai ya nuna maka abin a zahiri. Kawai tana komawa gida sai ta samu ba su yi girki ba. Sun zama anna kenan. In ta yadda abin da ta faɗa ɗin nan, sun zama anna kenan ko? Yaya aka yi? Ta ce ya sake ni. A'a, to shine aka neme shi ɗin. Da aka neme shi ya faɗa. Yana faɗin wannan maganan, ita ma ta faɗa. Mahaifin ya yi shiru sai ya fashe da kuka.
Ya ce mata duk cikin ‘ya'yana da na aurar babu wacce nake ganin take cikin walwala irinki, amma ba ki da godiyan Allah. Saboda haka kai ba zan ce maka dole ka dawo da ita ba. In ka ga za ka iya dawo da ita, wannan naka ne. In ka ga ba za ka iya dawo da ita ba, ita ta zaɓa ta zauna ba gidana ba, ta ci gaba da zama. Sannan kai kuma daga yau ka gaya wa iyayenka na ce duk inda mace take in ka je ka nemo, ni ne waliyinka, ni ne wakilinka, ni zan je in karɓo maka. Ni ne wakilinka. Bayan ta tafi, mahaifinsa ya kira shi, ya ce da shi kar ka dawo da ita yanzu, ka batta tukuna ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata na uku ma sai ta kusa gama yaddanta sai ka ce ka dawo da ita. Ina ji tun da ta koma shiru. To abubuwa irin wannan dole mutane su gane ga abin da yake abin nan tafiya. Wannan sai bayan wato wadda ya gaya mana wannan maganan, sai wani ya ce to bari in ƙara muku ne kuma. Lokacin nan da muke ciki, wahalan nan da aka shiga, ko kun san rogo na 1000 kam guda nawa ne? Eh, ba za su fi uku ba ko huɗu, ƙwaya uku ko huɗu, in ka ci sa'a ka same su biyar. In ka ci sa'a ne ka samu biyar. Kuma wasu sirara ne haka, wadda ma ba su gama ƙosawa a ƙasa ba. Wani ya samu wani abin nan haka kusan kamar ƙwaya 15, ya kai gida ya aje ƙarago, ya fita ya sayo magi da mai, ya ce matar ta zo da Allah ta dafa musu. Sai ta ce ita dai ba za ta ci wannan ba, wannan dai ba za ta ci ba. Idan kuma ya matsa gidansu za ta tafi. Ya ce bismillah, amma ta bar masa 'ya'yansa. Ta fita ta tafi gida, ta je ta samu gidan nasu dulum, ba rogon. Ana zaune ana hira, kafin ta gaya musu abin da ya kawo ta, sai ga babanta ya dawo da wani kunshin rogo a hannunsa. Mahaifiyar ta tashi ta karɓi rogon ta aje, ta yi ta addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka ƙarfi, Allah ya buɗa, Allah ya yi kaza. Sannan su rogon ne kawai za a dafa a yayyafa gishiri, babu. Sai ta ce mama yanzu wannan za ta ce jiya da shekaran jiya ba mu ci komi ba, yau Allah ya kawo wannan. Sai ta ce to dama na zo ne in gaishe ku. Ta koma ta samu shi kuma ya dafa rogon, ya yayyanka, an daka abin nan karago, an zuba, da shi da yara sun kewaye tire suna ci. Da ta zo sai ta ture su, sai ta zauna. Yana ta mata abin nan irin menene? Eh, tana ci. Yana ta mata, yana ta gaya mata maganganu, yana gasa mata, tana shiru bata ce komai ba. Ya ce mara zuciya, tana shiru kaza kaza kaza. Shi ma ya gama zuciyarsa ya gaya mata, tana shiru bata sake cewa kala ba. To al'amarin haka yake. Idan ka ce kai za ka rena abin da Allah ya baka, sai ka tarar wani yana ganin ka sarki. Wallahi.
Yanzu da yamman nan da zan taho a mashin, wanda muka hau mashin da shi, sai yana cewa doyan.
Eh. Eh. Na'am.
To.
Ce menene doyar Tinubu? Ya ce rogon nan.
Masha Allah, to ka ji magana.
Mai keke napep sai ya ce a'a, shi jiya yana nan Jalingo. Aka kira shi a gida, aka ce masu sayan rogo sun zo, ya ce ba zai sayar ba. Yayansa ya matsa masa, suka sayi buhu biyu. Kowane buhu 16,000. Buhu rogo.
Allah ya tsare.
16,000. Na ce wa shi wannan, ce to kaji.
Allah ya tsare.
16 nan pickup uku ne.
You see? 16,000 buhun pickup uku ne a da.
Da buhun pickup uku ne.
Dubu dubu nawa kenan? Eh. To amma yanzu Buhu ɗaya ne.
Yanzu buhu ɗaya.
Allah ta'ala ya tsare. Wato wannan abin da ya kamata mu yi shine mu gyara. Kawai mu ne matsalan a wurinmu yake. Na san abin da nake yi, na san laifi tsakanina da Ubangijina. Ka sani, ka san laifin da ke tsakaninka da Ubangijinka, ta san laifin da ke tsakaninta da Ubangiji, ya san laifin da ke tsakaninsa da Ubangiji, sun sani, kowa ya sani. Mu tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi ta istighfari, mu koma ga Allah, sai Allah ya yaye mana. Mu gyara zukatanmu, mu gyara tsakaninmu, mu gyara ayyukanmu, mu gyara mu'amalarmu, sai Allah ya taimake mu. Sannan sai yake cewa fa idza wasala al'amru ila hadha al-hadd, idan al'amarin ya kai wannan matsayi, fa fi'lu dhalika bid'a, yin haka din ya zama bid'a. Iz innahu bi sababi dhalika yunsabu ila sunna ma laysa minha. Yace ta inda ya kasance dalilin haka din za a danganta wannan aiki zuwa ga sunna wadda kuma baya daga cikin sunna din. Mutane za su ce dole kawai ya zama dole sai an yi shi, alhali kuma al'amarin ba haka yake ba. Za a ce dole sai an yi, alhali ba haka ake yi ba. Malam ya ce fa in qulta ma hukumu ta'ami idil adha. To tunda mun yi magana akan idin ƙaramar sallah, idin babbar sallah fa, menene hukuncin abincin da ake dafawa a idin babbar sallah? Malam ya ce qultu, na ce lam aqif ala hukumihi, lam aqif ala hukumihi. Ya ce ban taɓa karo da hukuncinsa ba, ban taɓa cin karo da hukuncinsa ba, ko ban yi karatu, karatuna bai kai wannan matsayin ba. Lakin na zannu, sai dai zato, babban zato da nake yi, annahu ja'izun, shi ɗin nan mai inganci ne, idan salima minat takallufi, idan har ya kuɓuta daga ɗora wa kai abin da ba za a iya ba, walishtighali bihi, da kuma shagala da shi, qabla salatil idi, gabanin wato gabanin sallan idi, wa zabhil udhiyya, da kuma yanka na layya. Wa illa, in ba haka ba, in ba waɗannan ɗin ba, fa huwa makruhun, to abin ƙi ne. Wato abin da yake nufi, idan har ya kuɓuta ba za a ɗora wa kai wani abu wadda ya fi ƙarfi ba, ba za a shagala da shi har a yi sallah mutane sun shagala da abinci ba, sannan kuma ba za a shagala a kansa har lokacin yanka ya wuce ba. Amma idan har an shagala, in har an shagala da shi lokacin sallah ya wuce, aka shagala da shi lokacin laiha ya wuce, ya ce to wannan ya zama makaruhi. An fahimci bani yan uwa? Wannan ya zama makaruhi. Wasunnatul ma'lumatu indi, sunna sananniya a gare ni a wurina, fi dhalikal yaumi albad'u bi salatil idi. Sanannen sunna, wato wacce ni na sani, shine farawa da sallan idi, thumma nahru ba'daha, Sannan kuma sai a yanka bayan sallan idi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama kama fi sahihil Bukhari. Hujja akan haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, ya ce inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalliya. Ya ce farkon abin da ya kamata mu fara a wannan rana namu shine mu yi sallah. Thumma narji'u, sannan mu dawo gida. Thumma nanharu, sannan sai mu yanka. Faman fa'ala dhalika, duk wanda ya aikata haka, faqad asaba sunnatana, to haƙiƙa shi ɗin nan ya dace da sunnar mu. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma amila adamiyyin min amalin fi hadha al-yawmi afdala min iraqati damin. Babu wani aiki wadda ɗan adam zai yi a wannan rana sama da, wato abin da ya fi falala sama da zub da jini da zai yi. Zub da jini a wannan rana ya fi kowane abu falala. Auradahu Ibn al-Hajj fil Madkhal. Shehun malami Ibn al-Hajj shine wato ya abin nan a ciro wannan daga cikin littafin nan na al-Madkhal. Wa fihi, a cikinsa kuma aidan, anna ba'd nasi, lalle wasu mutane, ya'malu ta'ama bilailin hatta idha ja'u min salatil idi wajadu dhalika mutayassiran fa'akalu hum wa man yakhtaruna, thumma ba'da dhalika yashtaghiluna bi zabhi al-udhiyya. ولهذه العلة قدم بعضهم الذبح بالليل لأجل عمل الطعام، وهذا كله ارتكاب بدعة ومخالفة لهذه السنة الجليلة. Yace akwai wasu waɗanda suke aikatawa cikin dare, sai su dafa abincinsu a har dai in gari ya waye, kawai sai su samu sauƙi bayan sun yi sallan idi su ci abinci da kuma wadda suka zaɓa cikin mutane su ci. Sannan bayan sun ci abinci sai su shagala kuma da yanka na abin layyansu. Dalilin wannan aiki, dalilin wannan illa, wasunsu sai su ce to tun da yanka ne, don haka nan bari mu yanka abin yankanmu cikin dare, mu yanka abin yankanmu cikin dare. In muka yanka kaga sai mu samu nama sai mu yi girki da shi. Ya ce dukka wannan aikata aiki ne na bid'a da kuma saba wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin haka ɗin bid'a ne kuma baya dacewa. Thumma qala ba'da kalamin, sannan ya ce bayan dogon magana, ala tara, shin baka gani, ila sunna fi hadha al-yawmi wa ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shin baka ganin sunna a wannan rana da kuma irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a wannan rana? Wa huwa annahu lamman sarafa min salatil idi, shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sallame daga sallar idi, dhabaha udhiyatahu biyadihil karima, sai ya yanka na abin yankansa da hannunsa maɗaukaki mai girma. Wa amara bi ziyadati kabadi fa sunni'a lahu thumma aftara alaihi. Sannan yayi umurni wato a cire masa hanta, da cire hanta ɗin a kawo shi, fa sunni'a lahu, sai aka dafa masa ko aka gasa masa, thumma aftara alaihi, sannan sai ya abin nan ya karin kumallo da shi. Domin da safe ba za ka ci abinci ba sai bayan ka dawo, in dai har za ka yi idi, in dai har za ka yi yanka, sai har in ka yi yanka ɗin. Wa fihi aidan Sannan kuma ya zo a cikinsa kuma qabla hadha al-kalami bi qalilin, gabanin wannan magana da kaɗan, thumma ba'dahum yatrukuna al-udhiyata wa yashtaruna al-lahma wa yatbakhuna alwan al-at'ima allati yakunu al-udhiyatu al-mashru'atu bi ba'di thamanin ma anfaquhu aw mithlihi aw yuqaribuhu, hatta haramahum iblisu al-la'inu hadhihi al-baraka al-uzma wal khair ash-shamila bitaswilihi wa tazyinihi lahum. Yace waɗansunsu kuma sai su bar yanka ɗin, idan suka bar yanka sai su je su sayo nama a kasuwa da daidai gwargwadon abin da ya kamata su ɗauka na kuɗi su sayi wannan rago su yanka da shi, sai su zo su yi girki, girke-girke daban-daban, sai su bar wannan abin yanka wadda aka shar'anta musu. Ko kuwa a'a, wato wani samani ne, tamani wadda ya kai kusa da kuɗin rago ɗin misali, za su je su saya. To wannan abin har ya kai ga wato Iblis la'ananne ya haramta musu wannan albarka mai girma da kuma gamammiyar alkhairi wurin wato ya sawwala musu, ya abin nan ɗinsu, ya raya musu a cikin zukata, sannan kuma ya inganta musu wannan aiki ɗin. To hakan ba daidai ba ne. Abin da ake buƙata, in ka ga dama ma kar ka yi girki a wannan rana. Abin da ake buƙata shine bayan ka yi sallah sai kuma ka zo ka zub da jini. Wannan shi ake buƙata. Waɗancan abubuwan duka kunu ne bayan ludayi. In ka samu dama ka yi, in baka samu dama ba shikenan, magana ta ƙare. Abu ne na rayuwa, ba a ce maka dole ba ne. To amma ga abin da yake dole, wadda nan alkhairinsa yana da yawa, kamar yadda wasu maluman ke cewa wadda ya samu ya yi layya, a babin kwaɗaitarwa ana cewa gwargwadon gashi da yake jikin wannan rago da kai yanka da shi, gwargwadon lada da za a baka. To kwatanta gashi nawa yake jikin rago ɗin, babu shakka yana da yawa. To ashe kenan tun da waɗannan abubuwan suna nan, ya kamata mutane su gane, sannan kuma su fahimci cewa abin da yake addini fa shine addini, wadda ba addini ba ba addinin ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce, intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi hadha babi alladhi huwa babu sawmi min al-bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala la ala sabili al-ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata bi iznillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.